Shugaban 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun ya umarci a janye jami'an 'yan sandan Mobile Police daga ayyukan gadi na sirri a faɗin ƙasar. Babban sifetan 'yan sandan IGP Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin gaggawa na janye wasu jami'an 'yan sanda a wuraren da ba su da alaƙa ta kai tsaye da aikin 'yan sanda na ƙasa. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ta ce matakin ya biyo bayan taron koli da Sufeto Janar na 'yan sandan ya jagoranta tare da kwamandojin rundunar ta Mobile Police a hedkwatar rundunar da ke Abuja ranar Talata 22 ga watan Afrilu. Egbetokun ya nuna damuwa akan yadda ake karkatar da jami'ai daga muhimman ayyukansu na tsaro zuwa hidimtawa manyan mutane da kuma aikin gadi, wanda hakan ke rage ƙarfin rundunar wajen fuskantar ƙalubalen tsaro na cikin gida. A cewarsa, dukkan jami'an da aka janye za a sake tura su karɓar horo na musamman a sassa daban-daban domin inganta ƙwarewarsu da cika buƙatun sabon tsarin aikin rundunar. Kazalika, babban sufetan ya bayyana cewa dukkan kwamandojin Mobile Police za su kasance masu kula da wannan sauyi tare da cikakken alhakin tabbatar da sabon tsarin. Sanarwar ta ce wannan na daga cikin ƙudurin sake gina sahihiyar rundunar ta Mobile Police Force domin ta dawo da matsayin da aka kafa ta tun farko, wato mayar da hankali kan daƙile tarzoma da barazanar tsaro cikin gaggawa. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fagi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.